Na yau za ku ji cewa a ci gaba da tafka muhawara kan wanne ne ba wanne ne ba akan dokar nan ta janye lefe da sauran komatsan aure, sai dai fa mata na cewar wannan tamkar zunguro sama da kara ne. Shugaban kwamitin yaƙi da 'yan daba da ƙwacen waya ya lashi takobin kawo ƙarshen masu satar waya a nan Kano, da cewar ko dai su haƙura ko kuma su san inda dare ya yi musu, domin haɗuwarsu ba za ta yi kyau ba. Zargin nuna ɗan hali a wani kanti ya tilasta wata mata 'yar majalisa sauka daga kujerarta. A dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci ta cikin shirin Ƙwaryar Ƙira, wanda masu iya magana kan ce mai komai da akwai. A yau ma ni Khadija Ismail Ahmad zan gabatar da shirin. Bari mu fara shirin namu daga jihar Adamawa. Wata babban kotu a Yola da ke jihar Adamawa ta yanke wasu mutane biyu hukuncin kisa ta hanyar rataya sakamakon samun su da laifin kisan kai. Mai shari'a Kayan Sallah Wanson ne ya yanke hukuncin a ranar Talata. Da yake yanke hukuncin, mai shari'ar ya bayyana cewa hukuncin da kotun ta yanke musu a bisa zargin su da kama wani bawan Allah mai adaidaita sahu yayin da suka ƙwace adaidaita sahun suka kuma murɗe masa kai bayan haɗa kai da suka yi masa dukan tsiya kafin su yi mishi fashi da makami. Mamacin mai suna Algoni Muhammad, bayan sun yi masa fashi suka kuma aika shi lahira a ranar 4 ga watan Afrilun shekarar 2022. To dama Hausawa sun ce ai son zuciya ɓacin zuciya. Ƙungiyar Bijilanti ta jihar Kano sun ce ba za su lamunci ƙananan sace-sace ba da matasa ke yi. Shugaban ƙungiyar ya ce zai ƙara ƙaimi domin tabbatar da tsaro ga al'umma. Kwamandan reshen Ubala Barau Muhammad ya bayyana hakan ne yayin wani taron ƙungiyar kare haƙƙin kan ɗan adam, da ya ce ba za su lamunci ɓata gari masu aikata laifuka daban-daban cikin al'umma ba.
Ko don ganin al'ummar da suka taru a gurin nan da ku kanku wanda kuke daɗa ƙarfafa tsaro a jihar Kano. Don da yawa masu laifi idan sun ga abubuwan da za ku sani, su ma suna rage kansu su laifin. Saƙonmu da yara na jihar Kano masu yin aikin laifi musamman, muna musu addu'a Allah ya shirye su su daina. Kuma su ma muna ba su shawara su daina, saboda wannan gwamnati ta Abba Gida Gida yanzu da aka samu, da yardar Ubangiji za ta sama musu ayyukan yi, za ta sama musu makarantu don su ilimi, da fatan su ma iyayensu su ringa addu'a Allah ya shirya mana da su. Kuma Allah ya biyo wannan gwamnati ƙarfin ta taimaka ta samu musu ayyukan yi, don shi kansa samun ayyukan zai rage waccan irin barnar da ake.
Wakilinmu Ahmad Adamu Rimin Gado ya kuma rawaito mana cewa babban kwamandan tattara bayanan sirrika na ƙungiyar Bijilanti ta ƙasa, Muktar Ɗahir Abdullahi Ungwaggo, na jan hankalin mambobinsu da su guji fita aiki ba tare da sanar da 'yan sanda ba, domin hakan zai ba su damar aiki cikin nasara. A nan kuma 'yan mata sun soki wata tsohuwar doka da wani lauya ya bankaɗo da ita ta haramta lefe a nan jihar Kano, wanda 'yan matan ke cewa muddin aka soke lefe, to fa su ma babu shakka sai dai a soke kayan gado. Wakilin namu Muhammad Sunusi Alhassan na ɗauke da wannan rahoto.
Lefe wata al'ada ce a ƙasar Hausa wanda ta ɗauki tsawon shekaru ana yin sa ba tare da fashi ko gazawa ba. Kwatsam sai aka ji wani lauya, Barista Abba Hikima, ya bankaɗo wata tsohuwar doka da ta soke lefe a jihar Kano. A cewarsa, an ƙaddamar da wannan doka lokacin mulkin soji, kuma dokar ta ƙunshi takaita yin dukkanin wasu abubuwa na al'ada. Ya ce 'yan sanda na da damar kama wanda ya yi irin wannan kaya masu yawa su gurfanar da shi a gaban alƙali. Haka zalika ya ƙara da cewa an tanadi hukunci ga duk ɓangarori biyu, da masu kawowa da masu karɓa, inda ya ce za a iya cin tara ko ɗauri ko ma a haɗawa masu laifin duka biyu. Mun sami jin ta bakin al'umma akan wannan batu, ga abin da suke cewa.
Dangane da soke lefe, abu ne wanda yake gaskiya yana da kyau. Na farko, shi matashi da yake so ya aure an sauƙaƙa masa. Mu kuma iyaye, mu ma ya kamata akwai abin da ake ɗorawa kai, wanda shi ma kaga kamata a ce in an soke lefe, to su ma ɓangaren iyaye akwai abin da ya kamata a ce an soke shi, saboda su ma iyayen akwai abin da a wajen yin auren ana takura kai, dole sai an yi wannan abin, kuma shi ma kaga ba addini ba ne, ba dole ba ne, ko da shi ko ba shi za a iya auren kuma a zauna lami lafiya.
Sunana Hadiza Halilu. A gaskiya issue n lefe kam ana samun issue da yawa, saboda wa'ansu yanda ake kawo lefen, ka san abu da mata, wannan ta samu da yawa, wannan ma tana so a kawo mata, yanda ake kawowa yana wuce irin tunanin mutum. So gaskiya zancen a soke, tunda ya zama kamar al'ada ne, sai dai a rinƙa yin faɗa, a rinƙa yi daidai, tunda iyaye ma suna ƙoƙarin yi ma yaransu kayan ɗaki da wasu abubuwa.
Ya zamana dai a rinƙa yin shi dai da hankali, ba na rashin hankali ba. Dan gaskiya wani ka gani ka san wannan kwata-kwata bai da tunani, kuma within short period of time zaka ga auren ya fara samun issue saboda irin abun da ya mata ma bai kawo kayan don ta zauna ba ma. Don wannan kayan ma yana kawowa, don akwai wanda ya faru a haka, sanadin kayan auren ta yi ta fita, da zai koma da ita ya mata double abun da ya mata na fari. So kaga kuwa irin haka yana kawo issues gaskiya a harkan kayan aure, gaskiya yana kawo issues. Ya kamata malamai su rinka faɗa, ko kana da shi, an san kana da shi, babban abu dai ka je ka yi a gida, ba wai kai ta nuna mata a waje ba, sai ta shiga gida kuma ta zo ta ga babu. Kaga is a big issue. Wannan kawai idan an soke lefen, kai ku da zaka aura, kai sai kai kayan ɗaki, shikenan kaga an yi balancing, tunda ba ita kaɗai za ta yi amfani da kayan ba, da kai da ita ne. To sai a in babu kayan ɗaki, that's okay. Hakan ma ina ga maybe za a fi riƙe auren sosai, saboda ka san kai ka kawo abun da za ku zauna ku yi amfani da shi a gidan. So in ka tafi, maybe za ta tara ta tafi da kayan. In ma ba ta tafi da kayan ba, wata da ka kawo za ta ce ba za ta yi amfani da tsohon kayan matanka ba. Kaga kuwa in kai auren za ka riƙe shi da muhimmanci, ba za ka yi neme ya lalace ba.
In sun ce a soke wannan, dan sun ce a soke wancan ma ba su yi laifi ba, ni dai a ra'ayina kenan.
Yanzu kai an kawo ma mata ba kayan ɗaki, za ka karɓa?
Zan karɓa mana, sai ne mata maimakon kuɗin lefen da zan je na haɗa, sai na yi mata kayan ɗakin da lefen da kayan ɗaki da kuɗin kayan lefen.
Barista Sagir Gezawa, wani babban lauya a nan jihar Kano, ya shaida mana cewa doka dai doka ce, ko ta soja ko ta farar hula.
An gaishe da Malam Muhammadu. A nan kuma wasu matasa biyu ne ake zargin su dumu-dumu da wajen haɗa kai da aikata laifin ɗan hali ga kayan yayar tasa. Wai a cewar tashi, ai bizi-bizi ba sata ba ce. Wakiliyarmu Aisha Rabi'u Musa na da ci gaban wannan rahoton.
Su dai waɗannan matasa da suka haɗar da Shamsuddin Shu'aibu mai shekaru 26 a duniya, mazaunin unguwar Kurna Asabe, da kuma Ibrahim Suleiman mai shekaru 29, ɗan ƙaramar hukumar Fagge a nan Kano, da aka gurfanar da su a gaban kotun shari'ar musuluncin da ke Kwana 4 PRP ƙarƙashin shugabancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, bisa samun su dumu-dumu da aikata laifuka waɗanda suka haɗar da haɗa baki, haɗin kai da kuma aikata sata a unguwar Kurna Asabe, da Shamsiya Suleiman ta shigar da ƙara a kansu da cewar sun shiga gidanta tare da ɗauke mata batirinta mai ƙimar kuɗi ₦90,000. To sai dai bayan karanto musu kunshin tuhumar da ake musu ne ta bakin ɗan sanda mai gabatar da ƙara Aliyu Abidi na Murtala, take suka amsa laifin nasu. To sai dai mai shari'a da ya waiwayi su waɗanda ake tuhuma tare da tambayar su da cewar shin ko kun gamsu da abin da aka karanto muku? Take dai Shamsuddin Shu'aibu ya amsa wa mai shari'ar da cewar ya mai girma mai shari'a, Ibrahim Suleiman ya zo ya same ni ne har cikin unguwarmu da cewar na zo na raka shi gidan yayarsa, wato dai ita Shamsiya, zai karɓo wasu kuɗi a hannunta. To sai dai bayan zuwan mu gidan ne muka tarar da ɗanta a cikin gidan, inda shi kuma Ibrahim Suleiman ya tunkari inda waɗannan batira suke tare da ɗauko su. Amma ni ban san cewar sato su yayi ba. To sai dai bayan ji daga bakin Shamsuddin ne mai shari'a ya waiwayi mai tuhuma na biyu da cewar kai ka amince da abin da aka karanto maka? Nan dai ya amsa da cewar eh, babu shakka ya mai girma mai shari'a, ni na shiga har gidan na ɗauke wannan batir, wanda a tun da farko kafin na zo na aikata wannan aiki na tambaye ta da cewar ta bani wasu kuɗaɗe zan saro zaren yadukan hijabi, amma sai ta ce min ba ta da kuɗi, inda ni kuma na ga bani da wata hanya da ya dace na bi face dai wannan hanyar, amma dai ina neman sassauci da afuwa ga wannan kotu mai adalci, a cewar Ibrahim. Bayan da ya ji daga bakunan nasu ne mai shari'a ya tambayi ɗan sanda mai gabatar da ƙara da cewar ko an taɓa samun su da wani laifi? Nan dai ya amsa wa kotun da cewar su dai waɗanda ake tuhuma ba a taɓa samun su da wani laifi ba, wannan dai shine karansu na farko, kuma shi abin da suka ɗauka yana nan sun dawo da shi. To a nan ne dai mai shari'a Nura Yusuf Ahmad ya zartar musu da hukunci nan take, da ya ce bisa samu ga ikirarin kalaman bakin su a laifin farko na haɗa baki, bulala 10 ce ga dukkaninsu. A laifin haɗa kai da yin shiga ta aikata laifi, hukunci ne na ɗaurin watanni 2 a gidan yari ko kuma zaɓin biyan taron ₦10,000 dogaro da sashi na 260. Aikata sata kuwa hukunci ne na ɗaurin shekara guda tir ko kuma zaɓin biyan taron ₦5,000. A ƙarshe dai mai shari'ar ya ja kunnen su waɗannan matasa da su zama jakadu na gari. To sai mu ce Allah ya kyauta ya kuma shirya mana matasanmu na wannan zamani.
Sanninki da ƙoƙari, Indo.
'Yan sanda sun gurfanar da mai magana da yawun AA Zaura a kotu kan zargin yin kalaman ɓatanci da cin mutunci na sanatan Kano ta Tsakiya, Rufa'i Sani Hanga. Mai magana da yawun AA Zauren, 'yan sanda na zargin shi da kalaman cin zarafi ga Sanata Hanga da ya ce sanatan bai iya komai ba, illa ɗiban ruwa da almubazzaranci da kuɗin jama'ar Kano ta Tsakiya. Abubakar Haruna Galadanci ya leƙa kotun, yana da ci gaban labarin.
'Yan sanda dai sun gurfanar da Ahmad Dahiru da aka fi sani da Mai Wuddadu a gaban kotun majistiret mai lamba 19 ƙarƙashin mai shari'a Malama Binta Galadanci, a inda ake tuhumarsa da laifin ɓata sunan sanata mai wakiltar Kano ta Tsakiya. Ahmad Dahir Mai Wuddadu dai, wanda ya kasance jami'in yaɗa labarai na mutumin da ya takarar sanata a jam'iyyar APC a Kano ta Tsakiya AA Zaura, yayin zaɓen da ya gabata a nan Kano, ya gurfana a kotun ne a yau. Ana dai tuhumar Mai Wuddadu ne da laifin cin zarafi da kuma kalaman ƙage a kan shi Sanata Rufa'i Sani Hanga, mutumin da yake wakiltar Kano ta Tsakiya a zauren Majalisar Dattawan Tarayyar ƙasar nan. 'Yan sanda dai sun bayyana cewa shi Mai Wuddadu ya ɓata sunan shi Sanata Hanga ne bayan da ya zarge shi a wani shiri da ya gabatar a wani gidan rediyo mai suna Tauraron AA Zaura, wanda shi AA Zauren ne ya ɗauki nauyin wancan shiri a tuhumar da 'yan sanda ke yi. Mai gabatar da ƙara, lauyar gwamnati Barista Fatima Adamu Ahmad dai ta bayyana cewa Mai Wuddadu ya yi kalaman cewa shi Rufa'i Sani Hanga mutum ne da bai iya komai ba illa banda ɗirkar ruwa da kuma almubazzaranci da kuɗaɗen al'ummar Kano ta Tsakiya a mashaya. Kalaman da mai gabatar da ƙara ke cewa laifi ne da ya saba da sashi na 393 sai kuma sashi na 144 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu. To sai dai lauyan Mai Wuddadu, Barista Anthony Agugu, ya roƙi kotun da ta ba da belin shi Mai Wuddadu, dogaro da kundin laifuka na jihar Kano na shekarar 2019 da kuma kundin tsarin mulkin tarayyar ƙasar nan, duk da yake dai ɓangaren masu gabatar da ƙara ba su suka akan hakan ba. Daga ƙarshe dai mai shari'a Binta Galadanci ta amince da bada belin Mai Wuddadu akan kimar kuɗi ₦200,000 da kuma mutum biyu da za su tsaya masa, wanda kuma tilas ne su zama ma'aikatan gwamnati masu matakin albashi na 12. Ɗaya daga cikinsu kuma ya zama na mai unguwa ko kuma dagacin inda yake zaune. Mai shari'a Binta Galadanci dai ta sanya ran 29 ga watan Fabrairu da za a dawo kotun domin dai ci gaba da saurare.
An gaida Bukari. Da haka ne muka kawo muku shirin na wannan lokaci a madadin shugaban shirin Abubakar Haruna Galadanci, sai kuma wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, musamman ma Aisha Rabi'u Musa, Maryam Sa'id Tudun Wada, sai kuma Mustapha Abdullahi Kofar Na'isa. Ni Khadija Ismail Ahmad da gabatar da shirin nake cewa mu kwana lafiya.